Da ya shirya. Sannan kai a karan kanka da ke kan shirya, to kai kuma abin da ya kamata godiya za ka yi ga Allah, ka dage da ayyukan da'a. Amma mutumin da ya bata ba abin da ba zai faɗa ba. Wani bawan Allah yana jawabi akan salati, sai ya ce mun yadda da salatul Ibrahimiyya, annabi ne ya faɗa, amma wallahi Allah salatul fati ya bi shi. Aka yi faɗa, sun yadda da salatin annabi, salatul Ibrahimi, salatul Ibrahim, muna ganewa, sun yadda salati ne da aka saukarwa annabi sallama, aka bawa annabi sallama, annabi ya koyar da al'umma, amma salatul fati ya bi shi. Kaga in ba bata ba, ba wanda zai yadda da wannan. Ai duk abin da manzon Allah sallama ya zo da shi ya fi na kowa. Na sha gaya mana wani ka'ida, mu riƙe ta a nan. A cikin suratu Ali Imran Allah ya ce wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Annabani fa duk wanda za a ba annabta da littafi sai an yarjejeniya da shi, in manzala sallallahu alaihi ya zo da shi zai yi imani da shi. Da fa yana kan imani, amma kuma abin da zai sa imanin sai cika shine in manzo Allah ya zo ya yi imani da shi. Imani da shi yana hukunta ya yi imani da shi, ya bi littafin sa, ya zama mabiyin sa. Abin da Allah ma ya ba annabawa bai kai wanda Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kima da daraja ba. Shi yasa duk wani littafi da Allah ya bayar zuwan manzon Allah an shafe wannan littafin da Alƙur'ani. To amma kake mamaki, na taɓa yin wata makaranta. Makarantar na karanta na yi nahwu a makarantar, na karanta adaf kaɗan, sannan kuma na yi fiqhun malikiya. Amma 6 zuwa 7 ko ma ɗan me kai in ka zo za a karanta Jawahirul Ma'ani awa ɗaya. Kuma wallahi duk lokacin da za a karanta malamin zai ce Ishaq kai mahajubi ne, in ka ji wani abu a nan gurin babu kai, ma'ana ni ɗan izala ne, da haka ba lalle ba ne na gane. To da haka in na ga matsala sai in ja layi. Ko yanzu in kana so ka zo gidana zan nuna ma ƙiri-ƙiri shafi na 50 da wani abu ko wani abu makamancin haka, inda suka ce salatul fati daidai take da Qur'ani so 6000. Kaga wancan ai shi mai sauƙi ya faɗa da ya ce shi ya yadda salatul Ibrahimiyya salati ne, amma kuma salatul fati ta fi shi. Dan Allah waye Tijani da har za a ba zai zo da abin da ya fi na Annabi sallallahu alaihi. Wannan zai yi? Wannan kalmar tana da haɗari dan ridda ce. Ridda ce. Kila da ni ne na faɗi wannan magana ko na ƙudurce wannan da na zama kafiri. Ka ɗauko abin da manzala sai salama bai san da shi ba, bai koyar da shi ba, sahabbansa ba su koyar da shi ba, ka zo ka ce wai wannan abin ya fi alƙur'anin da Allah ya ba manzan Allah sau 6000. Ko ka ce ya fi wannan salati na Ibrahimiyya da aka ba Annabi salama. Da Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai sai suka je gidan Annabi sallama suka ce mun san yadda za mu yi ma sallama, amma ba mu san yadda za mu yi ma salati ba. Ba su kirkiro nasu ba sai da suka ji na Annabi sallama. In ban manta ba riwayar Muslim, saboda na da karantawa, manzo Allah sai da ya shiru, amma sahabin ya ce mun ji dama ba mu tambaye shi ba. Sannan sai Allah ya mai wahayin salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Daga nan sahabbai suka je suka kama salatin da shi ne manzo Allah ya fassara aya cikin suratul Ahzab, amma ka ce wai salatul fatiha bi shi, wannan irin bata ne. Dan Allah wannan wani irin bata ne. Wallahi wallahi barin ga muku wani abu, kar ka yadda ka ringa addini ko karantarwa ko wa'azi dan ka ba wani haushi. In ka ce za ka ringa yin abu dan ka ba wani haushi, za ka je ka rasa addinin ka baka yi tunani ba. Yanzu wani bawan Allah ba zuwa ya kawai ya kafa lasfika ba, wai ce wai malam Ja'far wai dan Boko Haram ne, Wai mugu ne shi ya jagoranci almajiransa suka yi yaƙin Boko Haram. Dan Allah, bisa adalci, kun san wani malami guda ɗaya a Najeriya wanda ya faɗa da Boko Haram irin Malam Ja'far? Mu zaton mu ma mafi rinjaye gani muke wannan rigimar da ya da su ita ce ƙarshen rayuwarsa. Amma wani mutum kawai a cikin gari kawai ya sha ta mai ƙarya, ya sha ko fura, ya sha ko mai sha, wallahi alam, ta mai karo. Ta yadda wannan mutumin baya buƙata a mai raddi, abu ɗaya ne. Na faɗi wannan magana karo na biyu, wannan shine karo na uku. Wallahi tallahi billahi, kaga rantsuwa kenan. A lokacin da yake dangantawa Malam Ja'far Boko Haram, a lokacin faɗa yake da zuciyarsa, zuciyarsa na ce mai ƙarya kake malam. Shi zuciyarsa na ce mai ƙarya yake, amma hassada da ƙyashi ta sa dole sai ya faɗa abin da ya san ƙarya yake. Mu ahli sunna bai wadda Allah ya mana, sai dai mu ja Jawahirul Ma'ani mu ce ƙarya kuke, abu kaza ba addini ba ne. Mu ja littafin kaza mu ce ba addini ba ne. Ku faɗa abu mu ce ba addini ba ne. Ku ce maulidi mu ce ba addini ba ne. Ku ce maukibi mu ce ba addini ba ne. Ku ce kaza mu ce ba addini ba ne. Kuma tunda muke faɗa ba ku taɓa ƙure mu ba. Amma mu wala bai kowa sharri ba, ba wanda ya san mai sharri. Me yasa za mu ma sharri? Ba kai abu mu ce kayi. Kuma ni wallahi da 'yan ɗariƙa za su yadda da na ba su shawara. 1978 aka fara Izala. Ba wai ba ahli sunna ba ne a lokacin, amma 1978 ƙungiyar Izala ta fito, kuka ringa rigima da ita. Tun ɗan izalar gaba ɗaya ba su kai 100 ba a Najeriya. Tun lokacin da ana da damar da za a ƙwace mana mata, a tashe mu daga gidan haya, yaƙin Mai Tatsine ya zo a nuna mutanenmu a ce 'yan tatsine ne a kashe su. Tun ana wannan fa har yanzu an zo mun zama ciwon ido, sai dai haƙuri. Yanzu ga dai ba suka zo ka ce dan muna karatu zaka dake mu ba, ba zai yi ba. Ba za ka zo ka ce mana wai muna cikin gida mu tashi ba, ba za ka zo ka ce yara su jefe mu ba. Dan abin da zai nuna ma ba za ka iya ba. Na farko shine Allah yana goyon bayan gaskiya. Na biyu, za ku ga da suna da hankali da sun gane duk wani masallaci mai rai da ake yin karatu ko wata huɗuba mai rai, in ka je za ga masallaci ne na Ahlus sunna. Mun fi su yawan masallacin juma'a, mun fi su na kamsa salawat, mun fi su farfesosi, mun fi su daktoci, mun fi su hafizai, mun fi su yan boko. Da za ku da mu yanzu kuma da yawan ma yanzu da kuɗin su, ba wai irin da ba ne ka ce mu yan haya ne a tare a tashe mu. Kowa a gidansa yake, Allah ya mana baiwa. Wannan kuma tahaddufan ne bi ni'matillah. To da haka abin yanzu ba wai na rigima ba ne, a abu ne na karatu, abu ne na karatu. Amma dan kaje kana ce wani wai wani daga cikin shi ringa ce Malam Jafar ya Jafar Gadan Kaya, Albani ya ringa ce mai dan ƙwaya, baka da abin faɗa ne. Amma mu da muke da manganin ma yanzu awa guda ba ta nake cewa malam wani ya ce ba wannan ayar ma'anarta kaza, wannan ma'anarta kaza. Saboda haka malaman mu suka koya mana, ba mu ba zagi, babu cin mutunci. Amma ko kai ne ka yanke wa Kano cibiya, to ƙaryarka ta sha ƙarya, ka faɗi abin da ba addini ba ne mu ma shiru. In ka ce abu kaza addini ne ba addini ba, wallahi za mu ja aya, mu ja hadisi, mu ja maganganun malamai, mu ce ƙarya kake. In ka isa kuma ka kare. Amma dan ka zagi Malam Jafar, kai da shi za ku haɗa a lahira. In ka zagi Albani, kai da shi za ku haɗa a lahira. Duk wanda za ka zaga, Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim, duk wanda za ka zaga, dan Allah kar ka daina zagin su har ka mutu, ka je lahira ka ga sakamakon zagin da kake me za ka samu. Amma mu da Malam Ja'far ya gaya mana, ya ce wai idan mutum ɗa ne ta fuskar dalili, kawai sai dai ka je na ruwan aya yana ruwan hadisi. Amma zagi ai kwayanci ne, duk ɗan ƙwaya iya zagi. Amma jan aya da jan hadisi sai wanda iyayen suka sa musu albarka. Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana.